Ana tsaka da fama da talauci da matsin rayuwa, gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta shirya ƙayata masarautar Kano a ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Sanusi na biyu. Duk da tarin ƙuncin talauci da matsi da al'ummomin ƙauyuka ke fama da shi, an umarci ƙananan hukumomi da su fitar da kuɗaɗe domin gyarawa da siyo sabbin motoci ga masarautar Kano. Kowace daga cikin ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar za ta ba da kasanta domin gudanar da aikin, wanda zai laƙume tsabar kuɗi naira miliyan 670. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Demokuraɗiyya TV. Ana tsaka da fama da talauci da matsin rayuwa, gwamnatin jihar Kano ta shirya gyarawa tare da sayan sabbin motoci ga masarautar Kano ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Kano na 16, Muhammadu Sanusi na biyu. Gwamnatin ta umarci kowace daga cikin ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar da su bayar da gudunmuwar kimanin sama da naira miliyan 15, wanda kuɗin ya tayar da jimillar naira miliyan 670 domin sayowa da gyara motocin. Jaridar Leadership ta ce hakan na kunshe ne a cikin wata wasiƙa wacce daraktan bincike na ƙananan hukumomi Abubakar S. Dabo ya fitar a madadin kwamishina. An umarce ni da na sanar da amincewar gwamnati kan fitar da jimillar kuɗi na sama da naira miliyan 15 daga kowace ƙaramar hukuma domin gyara motoci guda biyu da kuma samar da sabbin motoci guda huɗu ta hannun kamfanin Storm Synergy Resources Limited, a cewar Abubakar S. Dabo. Bayani kan yadda za a kashe kuɗin ya nuna cewa naira miliyan 670 ɗin za a yi amfani da su ne wajen gyara tsohuwar motar Rolls Royce ta shekarar 1969 DH420, farfado da motocin Cadillac Limousine da kuma sayan sabbin motoci guda huɗu ƙirar Toyota Land Cruiser BXR. Wasiƙar ta kuma umarci shugabannin ƙananan hukumomi da su tabbatar da bin ƙa'ida da doka wurin aiwatar da wannan umarnin. An samu saɓanin ra'ayi, sai dai wannan mataki ya haifar da bayyana ra'ayoyi masu cin karo da juna. Wasu daga cikin masu sukar wannan matakin sun tambayi dalilin fifita kashe kuɗi kan alatu na sarauta a lokacin da mafi yawan ƙananan hukumomi ke fama da matsin tattalin arziki da rashin manyan ababen more rayuwa. A gefe guda kuma, masu goyon bayan wannan matakin sun bayyana cewa hakan alama ce ta ƙudurin gwamnatin jihar wajen dawo da martaba da ingancin aikace-aikacen masarautar Kano, musamman bayan dawo da Sunusi na biyu a matsayin sarki. A halin da ake ciki kuma, gwamnatin jihar bata fitar da wata sanarwa a hukumance ba kan ƙorafin da jama'a ke yi ba. Wataƙila za a raba wa sarakunan Kano, Rano, Gaya da kuma Ƙaraye motocin da za a sayo ne.